بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce mu, sannan kuma ya shiryar da mu, ya ciyar da mu, sannan kuma ya shayar da mu, ya jarrabe mu, ya ɗora mana rashin lafiya, sannan ya yaye mana, ya ba mu lafiya, ya kuma jarrabe mu da wato baƙin ciki, sannan kuma Allah ya yaye mana, ya jarrabe mu da kunci da damuwa, sannan ya jibince mu da sanyaya mana da kuma wato ɗauke mana. Kuma ga dukkan bala'i Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye mana, kuma daga dukkan kowace irin ni'ima ya wato kwankwaɗa mana, ya kuma wato zubo mana. Don haka godiyarmu da yabonmu masu yawa na gare shi maɗaukakin sarki har abada, duniyanmu da kuma lahiranmu. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Ina yabansa yaban mai tawalu da ƙasƙantar da kai, mai yawan kunkomewa zuwa ga Allah, wanda yake mai ƙasƙantar da kai, mai furici da kurakuransa, sannan mai tuba-tubai. Ina gode masa da yabansa da shaidawa shi ne kaɗai abin da ya cancanci abotawa da gaskiya, mai girma da ɗaukaka. Shaida irin ta bawansa, ɗan bawansa, ɗan kuma kuyangarsa, wanda ke faɗi yake kuma shiryarwa izuwa wato tafarki. Duk wani wanda ke cikin sammai da ƙasai zai zo masa ne ranar gobe kiyama yana wato bawa nashi tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya kiyaye dukkan halittunsa, ya kuma kiyaye ƙidayarsu, kuma tabaraka wa ta'ala haka za su zo masa, kuma kowa zai zo masa ne shi kadai titibiri, haka zai zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana rangwame. Ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mai gargaɗi ga wato duk mutanen duk duniya akan kada su tawaye ga Allah, mai kuma faranta rai da labarin kyakkyawan sakamako ga waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah da imani da kyautata wato ibada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna ciki. Allah ka yi salati da sallama ga wanda ka aiko shi sallallahu alaihi wasallam ga wato bayinka, wato mai tausayi ne mai jin kai. Allah yana faɗi kuma lallai ma wato manzo daga cikinku ya zo muku, wanda dukkan abin da ke wahalshe ku yana tada masa da hankali, ko mai kwaɗayi ne akan dukkan alkhairi ku same shi kuma ku aikata shi. Ko shi ga muminai sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne da jin kai. Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan baka yan musulmi, ga fassarar hutubar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan martabar musulmi da kuma wato ƙarfinsa. Martabar musulmi da kuma wato ƙarfinsa. ‘Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, wanda sunayensa suka ɗaukaka, darajarsa da martabarsa Ƙololuwa ce wurin girma da ɗaukaka. Ku zamanto masu yawan yabo da godiya gare shi, da yawan tsarkake shi safiya da maraice, kuma ku zamanto masu matuƙar sansa so mai yawa a cikin zuciyarku, domin wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Duk mu'minan bayi suna da matuƙar soyayya ga Allah, da girmama Allah, da miƙa wuya zuwa ga Allah, da yadda da lamarin Allah, da tawalu ga Allah, da yin niyya saboda Allah, da yin aiki saboda Allah. Mu'minan bayi, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mu'minai suna da matuƙar soyayya ga Allah, matuƙar ƙololuwar soyayya ga Allah. Allah sanya mana soyayyarsa a zukatanmu tabaraka wa ta'ala. Wai wanda ya samu matsayin mahabba, wannan ya samu matsayi mai kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu wannan matsayi. A yau duniyarmu, bal kalle-kallenmu, bal wayarmu, bal san zuciyarmu, duk waɗannan masu mafi mana Allah, wal iyadu billah. Domin a aikace za ka gani irin waɗannan abubuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ɗan uwa musulmi, musulmin kirki na gaskiya, wanda yake wato ya san abin da yake yi, mai kuma ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba shi cikin ko kuma bai ɗanɗana kuɗar kasancewa cikin wato ƙasƙanci da wulaƙanci da kuma rashin martabawa da kuma wato mutuntawa. Babu. Don me? Don Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, tabaraka wa ta'ala ya martaba shi ta inda wato ya sanya shi cikin wato wani alkhairi mai girma da kuma wani fifiko a cikin wato al'umma, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗi cikin wato Alƙur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ai ku kun kasance al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku ne fiyayyun al'umma, fiyayyu duk al'umma gaba ɗaya, ku ne fiyayyu da aka fitar wato a cikin dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Domin me? Domin akwai wasu abubuwa da Allah yake ɓance ku da su wanda kuke aikata wanda ba a samu cikin wasu al'ummomi. Don me? Kuna umarni da kyakkyawan aiki kullum, wanda wannan to za mu gani me ya jawo mana ci baya da halin da muke ciki. Muna domin me? Sifa ta ɗaya shine umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki, balle kuma uwa uba wanda shine farko, kuna imani da Allah, imanin ku daren dakan yake cikin ƙarfi da gaske kuma saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun gani, ashe sai mu duba, ashe in aka samu akasin haka, ba ma yi wa junanmu magana yanzu. Wani iyalinsa ma bai iya ce mata tana laifi, ba zai sai mata magana ba. Iyalinsa ma, iyalinsa tana abubuwan da babu kyau, bai iya mata magana, bai iya waɗansa magana, balle makoci da makoci irin na da, a yi nasiha, ɗan kowa kuma na wani, kuma ba zan bari in ga ya aikata wani abu da zai cutar da shi ko zai jawo zub da mutuncin mahaifinsa ko al'ummarsa ba. Kun ga duk wannan ya yi sauƙi cikinmu, ba a rasawa cikin ɗaiɗaiku masu yi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa kuma a dawo wannan tafarki da kuma hani ga wato mummunan aiki. Yan wa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cewa ba za mu yi rayuwa irin ta wulaƙanci da ƙasƙanci ba. Domin me? Ya sanya mu kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya sanya ku mafificiyar al'umma tsaka-tsaki ta kirki, fara fes, wacce take wato mai albarka. Bal Allah ya ce walillahi izzatu, martaba da waya, wato wannan na Allah ne, Wali rasuli, haka nan mutunci da martaba na ga Annabi Muhammad. Kuma wannan mutunci da martaba Allah ya sanya ta ga mu'mine saboda me? Saboda sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da ranar lahira. Duk sun yi waɗannan wato imani. To ashe duk wanda ya zama to kai na cikin wannan martaba da wato girma. Akwai wani hadisi mai ban mamaki, wani hadisi wanda yake wato jawo hankalin musulmi mu'minai su fahimci martabar mumini. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya yadda da su baki ɗaya, ya ce: ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqufu bil Ka'ba, na ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana dawafi a Ka'aba, wa yaqulu, yana cewa, yake cewa Ka'aba: kai, ma atyabaki wa atyaba rihaki, kai me da daki ke Ka'aba, me ya martaba ki ya mutunta ki, me ya daɗaɗa ƙanshinki na imani, ma a'azamaki wa a'azama hurmataki, kai me ya girmama darajarki da martabarki, me ya girmama darajarki, me ya girmama martabarki. Yana cewa sai ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake wurinsa, shine wa? Shine Allah. Yace: la hurmatul mu'mini a'zamu inda Allah, alfarma da darajar musulmi shine mafi girma a wurin Allah, a'zama inda Allah min hurmatiki, fiye da wato martabarki da darajarki. Damuhu wa maluhu, akan a tsare dukiyar musulmi, jininsa kai, jinin musulmi a kiyaye, yana da alfarma. Kai, abin da zai sa musulmi ya yi sartse da shi, ka cire ka zama ɗan aljanna. Sartse, sartse, sartse. Hadisai ga sunan da yawa. Kwalba wannan ka gani mutum nan ne kai. To ashe musulmi zai ruga ashar ga ɗan uwan shi, balle ya masa kwantan bauna, balle ya mare shi, balle ya farzane shi, balle ya karya shi, balle kuma ce ya halakar da shi. Cewa jininsa, jininsa, haka nan dukiyarsa. Don kar mutum ya ɗauka ya ci rancen wannan ya kibiya, ya ci rancen wannan ya yi wane ne, ya yi wannan ya fice, shi ma dukiyarsa kan na da alfarma a wurin Allah. Wa anna dhunna bihi khaira, kuma mu masa wato kyakkyawan zato shi musulmi kullum. Abin da ya kamata yanzu inda za mu ɗauki wannan hadisi kadai mu aiki da shi, ai da mun rabauta babban rabo. Allah ya taimake mu. Yawa musulmi, kun dai jifa wannan hadisi Ibnu Majah ne ya rawaito, kuma hadisi ne sahihi kamar da ya zo a cikin Sahihu Targhib, wani littafi na Targhib wa Tarhib. Saboda haka a fahimci wannan, Annabi ya rantse sallallahu alaihi wasallama cewa girman martabar musulmi ya fi girman wato Ka'aba a wurin Allah. Saboda me? Shi mu'mini ne, ya yi imani da Allah, kuma da imanin nan nasa da ibada sai ke zuwa wurin Ka'aban, ko ba haka ba? Sau aka duk wannan matattara na alkhairi don a nuna wa mu'mini ya wato gane yana cikin hali na girma da martaba. Ta yaya ne wato mumini zai shiga cikin halin kaskanci? Ta yaya ne wanda Allah mai girma da ɗauka shine ubangijinsa zai shiga cikin halin kaskanci da wulakanci? Ta yaya ne, ‘yan uwa musulmi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shine abin bautarsa zai zamanto cikin wato imuwa da lalacewa da sukurkucewa? ‘Yan uwa musulmi, ta yaya ne wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine abin koyinsa za a ce bai da tsari a rayuwa?
Za ka gan shi kawai zama haka zamantakewar mu. Ta yaya ne, ta yaya za a samu wato irin wannan? To da haka yan wa musulmi, lallai lallai dole mu tashi, dole kuma mu himma mu dawo kan karantarwa ta wato addini na wato musulunci kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Tambayoyi da suke kai kawo, imma a harshe ko a yanayi, shi ne cewa ta ina irin wannan kaskanci da wulakanci ke zuwa mana? Ta ina ci baya a ce mu ne sarakan ci baya, mu ne sarakan talauci, mu ne sarakan kaskanci, mu ne sarakan komai na lalacewa? Ta ina wannan abin ke zuwa mana? Ta ina za a yi wannan abin ya zo wato ya mamaye mu? Yanwa musulmi, amsar tana da sauƙi. Amsar sai mu koma kaman lokacin da wato rugujewa da wato faɗuwa da musulmi suka samu lokacin yaƙin Uhud, lokacin da wato aka samu akasi na wato saba umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yi ta kace na ce tsakaninsu. To a nan sai aka shiga cikin wannan damuwa, har Allah yake faɗi kamar yadda ya labarta mana: awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Lokacin da masifa ta same ku a yaƙin Uhud, aka kashe mutum 70, kuka shiga cikin halin bakin ciki da kaskanci, wanda a da kuma kun samu irin wannan wato nasarar a yaƙin Badar, kuka wato kuma kwantar da 70, kuka ribaci 70, amma har aka zo abin ya zama to an samu wannan, suke cewa to ta ina ne? Allah ce taurinku ne, taurinku ne, ko ne. Don me? Don kun saba abin da aka ce kada ku saba. Kar ku riƙa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kar ku zamanto kurin kace na ci tsakanin dillan da musulmi suka zamanto kamar suna ganin hancin juna, to al'umma wani abu zai shigo mata da shafi. Mu al'umma ce mai son juna, mai haƙuri da juna, mai yafiya da juna, mai kuma son juna. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake jan hankalinmu don mu dawo mu gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma agaje mu, ya kuma wato taimake mu. Lalle lalle lalle, yan wa musulmi, sai mun tashi, mun tashi, mun zage dantse, mun himma, mun komo akan tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma dangane da abubuwan da suke ta samun daban-daban na rikici, na lalace wannan, shiga masifa nan, wato Allah yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Fitintunu da masibu da suke samun ku, abin da kuke jawowa ne. Allah ya yi rangwame. Inda mun bar ya sun ilimi, akwai wani yaro da zai mana iskanci? In ƴaƴanmu mun sa su soja, aikin ƴan sanda, akwai wani soja ko wani ɗan sanda da zai mana iskanci? In mun shiga duk likitoci, min aikin likita, kowane aiki, ko aikin shara ne, mu zama tun kware a ciki. Amma mu aiki muhimmancin shi bara kawai shi kenan, bara da rashin zuciya da ƙiyayyar juna. To haka dole ne sai mun tashi, yan wa musulmi, sai mun yi aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu. In ka ce menene hanyar, hanyar dai ita ce wato dole wato abin da ke damun mu na rashin sanin ya kamata sai mun cire shi. Ɗabi'unmu marasa kyau sai mun gyara su. Kuma mu gane fa, Allah ba zai canja dokarsa fa don mu ba, ba zai canja addininsa ba ya bi son zuciyar mu ko shi kenan abin da ranka yake so, ba zai yi ba. Kai ne ya kamata ka canja don ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kawo agaji da taimako. Allah muke roƙo ya mana agaji.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, Allah ya taimake mu, Allah ya cire mana damuwar da ke cikin zukatanmu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya mana buɗi na alkhairi, Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan dan uwa namu Janar Alƙali, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahma, Allah ya kyauta makwancinsa. Ya Allah, muna roƙonka cikin izzarka da buwayarka, duk wanda yake da hannu a wannan abu, Allah ka tona asirinsa, Allah ka biyar masa da bala'i duk inda ya kasance, Allah ka sa kar ya ga zaman lafiya a rayuwarsa, da wanda suka goya musu baya da wanda suka ba su makamai, duk Allah ya mana maganinsu. Saka wannan addu'o'in da muke ta yi ne Allah yake ta fito da waɗannan abubuwa, kuma ba mu bari ba mu a matsayinmu na shugabannin musulmi muna rubutu ko muna bin abubuwan lallai lallai. Muna kuma a roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, jami'anmu na tsaro, 'yan uwanmu, Allah ya musu albarka da alkhairi, Allah ya kare su, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.